Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والإجارة.
Haka na wato ijara ta haruma, wato idan kana da laye baka ba da ita haya a rinka baka kuɗi kana amfana da kuɗin ba, an hana idan ne laye ce.
والبدل.
Ko kuma ka musanya ka kai ba ka kai ta ba da baka wani abu, to shi ma an hana ka in dai laye ce, an hana.
إلا لمتصدق عليه.
To in ku kaga musanya, sai dai idan wani ne ya yanka layyarsa sai ya kawo maka nama, da aka kawo maka sai shi kuma wani mutum shi ma can wani ya yanka ya kawo masa, to ku yi musanyi, ka gane? To ya halatta. Amma kai da abokinka ka yanka naman a gidanka, shi ya yanka a gidansa, a ce kowa ya ji irin na kowa ku musanya, wannan an hana haka, an gane ko? Amma wani ka bawa, shi ma kuma wani ya bashi, to ku a junan su a junan su yi musanya, tunda a cikin sa ba wanda ya yanka, to wannan ba komai.
وفسحت.
To idan an yi ijara ko an yi badalin a bata.
وتصدق بالإول في الفوت.
Idan abun ma aka ce to ai shi yanzu shi wancan da ka ba an ce a bata ba, ka dama da maka nan, sai aka ce shi nasa ai har ya riga ya sayar ko ya wani ko ya cinye kai ko yana, to shi wannan iwalin kai sai an sadaka da shi.
إن لم يتولى غيره.
In dai ba wani ne ya jibinta ba, ka gan shi. Wato yanda abin yake, ita layya imma shi mai layyar wanda zai yanka shi ne ya jibinci su fitar da ita ko ba da ko musanya ta, ko waninsa ne ya yi amma da izininsa, ko waninsa ne ya yi amma ba izininsa. An gane ko? Shi wanda ya layar shi ne ya jibinci, shi ya ba da ita haya, ko shi ne ya jibinci musanya ta da wani abu, ko kuma waninsa ne amma ya yi da izininsa ya yi ijarar ko badalin, ko kuma waninsa ne ba izininsa ya yi ijarar ko ya badalin. To abin da aka bayar na hayar an karɓa kuɗin da aka karɓa, ko abin da aka musanya ɗin, abin da aka karɓa in ma ya zama yana nan. An gane ko? Shi abin yana nan, ko kuma an sarrafa shi fi ma yalzamu. Wato ma'ana kuɗin ko badalin sai aka je aka biya kuɗin ruwan gidanka ko kuɗin wutarka, ai kaga an sarrafa shi fi ma yalzamu kenan. Ko an sarrafa shi fi ma la yalzamu, kawai wani abu aka je aka yi daban bai shafe ka ba. Ka gane ko? Kuɗin suna nan ko badalin, ko kuma an sarrafa shi fi ma yalzamu cikin abin da zan ce shi mai layya, ko an sarrafa shi fi ma la yalzamu. Nan gidan ma haka, idan ma abin yana nan, ko an sarrafa shi fi ma yalzamu ko fi ma la yalzamu. Idan dai shi mai layya shi ne jibinci sibitar da layyarsa ko musanya ta, sai ya zama iwalin yana nan, ko an sarrafa shi, an sarrafa fi ma yalzamu, ko an sarrafa fi ma yalzamu, dole sai an sadaka da iwalin da aka karɓa nan, dole ne sai an sadaka shi. An gane ko? Haka na idan wani ne ma ya je ijara ko badalin amma da izinin shi mai layya, shi ma idan ma iwalin yana nan, ko an sarrafa fi ma ya zamu ko an sarrafa fi ma ya zamu, dole sai an sadaka da iwalin. Wato ma'ana an ce dole sai an sadaka da shi, ko da ka cinye ka ba da shi ran, sai an samu gwargwadon sa an bayar sadaka. Shi ne dole a sadaka da iwalin. An gane ko? Ko da yanzu misali idan ka je ka biya kuɗin wuta, ba kuɗin sun halaka ba, to ai sai ka an samu gwargwadon kuɗin kuma ka ba da su sadaka dole, tunda kai abin da shari'a ta hana ka. Amma idan wani ne ba da izinin mai rai ba, to kuɗin idan ma kuɗin suna nan ko badalin an sarrafa shi ma ya zamo a fi ma la ya zamo, bai lizince mai laye ba, amma ya lizince shi wannan mutumin da ya yi idara ta ci gida kenan. Kai da kai yanzu kai ta iwalin dole sai ka ba da iko musanyansa gwargwadon abin da aka yi na iwalin nan, ko da shi ya zo karɓa kayansa, to kai sai ka biya, sai ka ba da shi sadaka. In ko baka yi ba, muna nan muna buga na ce ai yayi laifi.
Allah saka. Bila izini.
Shi ne ai in dai ba da izini ba, wasarfin fi ma la yalzamu, bai kuma sarrafa shi a cikin abin da bai lizince masa ba, duk sai an biya.
Wa Ka arshi aibin la yamna'ul ijza.
Ina misalin abin da za a ba da shi sadaka? Arashin aibi wanda baya hana isuwa. Ai jiya mun gaya maka, ita layya idan aka sa an so a yanka gairu sharqa. Sharqa ita ce wadda ta samu kunnanta ya huje yayi da'ira, ba ita sharqa ba? An ce amma so ake yi in kai ka ta mata yi ko? To wannan me wannan iya dabba ka huda mata kunne, kunnan ai ka san in kunne ya huje an ce ba za a yi layya da ita. To sai ka kai kara wajen alƙali, sai alƙali ce sai an biya ka dan wani abu gwargwadon arashi na wannan aibu. To gwargwadon wannan arashin aibun ai kaga ba zai sai a sai layya da shi ba. To sai ka ba da sadaka wannan dan gwargwadon abin da aka bayar.
Wa innama tajibu bin nazri.
To ita fa layya Ba ta kan ba lalle wace suna ce. Amma in kace lillahi alayhi lahiyatu, to tilas sai kai, ta zama wajibi a kanka.
Wa zabi.
Haka na idan layya ka je labbaka ta layya kace da kayan ta, to ta zama wajibi kuma yanzu ba dama a siyar. Ka gane ko? Duk abin da muka hana ba a yi da layya, to ba kai da shi ba in dai kayan ka ta kuma.
Fala tujzi'u in ta'ayyabat qablahu.
To don haka ne idan mutum yana da layya sai suka yi karo, sai kahon yana jini, to duk abin da muka ce ba a layya da ita, in ta samu aibi kafin a yanka, to bai halatta ka yanka ta ba, ba ka yanka ta ba. A yanka ne ko? To tun da an ce ba za ka yanka ba,
Wa sana'a biha ma sha'a.
To sai ka yanda ka gara ma da ita. In ka gara maka siyar, in gara maka yanka ka ci nama, in gara maka ba wani kyauta, duk yayi, amma dai ba layya ba. Tunda an ce ka iya sai da kayanka, tunda dai baka yanka din ba kuma ta aibata.
Ka habsiha hatta fatal waqt.
Kai kamar mutum ne ma ya tsara dabbarsa har wakati ya yi har wakacin da ya yi fawati. To tun da lokacin ya yi fawati, sai abin da ya gara ma da ita, ko ya siyar, ko ya bayar kyauta, ko ya yanka shi nama. To shi wannan da ya yi, me ya laifin, me hukunci zane?
Illa anna hadha asimun.
Aka ce sai dai wanda ya irin wannan mai zunubi ne. Aka ce ba mu taɓa jin a karatu an ce wanda bai aikata, wanda ya ƙin suna ce ya yi zunubi ba. To ya za a ce yau wanda bai aikata suna ba ya zunubi? Aka ce a'a, ba wai zunubi ba, zunubin sa ne ya hana shi yanka.
Na'am. Allah saka.
Ya fito muka ce to ka kuɓuta halilu, ka ji inda ya makalo wai ba, amma ba ai ba taɓa cewa mutum bai aikata suna ba ya zunubi ba, wanda ya faɗo na karatun.
Walil warisi alqasmu.
To yana kuma gawarisi wanda ya kuma yanzu ya magaji sai ya raba. Mutum ne ya ajiye laisa zai yanka, kafin yanka sai mutu. To idan magada suka zo suka zata da aka yanka, to sai su raba a junansu, ko kuma bayan an yanka ya mutu, duk sai su raba. Amma fa raban ba raban gado ba, ba rabo za a irin na gado ba, a'a, rabon ƙuri'a za a yi. Sai a rarraba, in su 10 ne a raba gida 10, maza da mata, ba ni zakar mutum da zai sayi. Sai a kira wani zai shige a ce da Allah kowa ba shi rabo ɗaya. Irin rabon da za a yi kenan, ba rabo ne irin na wancan na gado da ake yi ba, rabon ƙuri'a za a yi. Da duk wanda yake da gadon ba fifiko tsakanin mace da namiji ko waye ba, ko tsakanin ɗa da miji, ba bambanci.
Walau zubihat.
Ko da an yanka ta ne yayi mutum dai haka za a yi mata, sai a yi rabawa su magada.
La bai'un ba'dahu fi daini.
Amma ba a sai da wannan a biya bashi. Aka ce ah, to ai can a gaba an ce yuraju min tarkatil mayyit haqqun ta'allaqa bihi. Kalmar hudi, idan mutum ya mutu farkon abin da za a yi an ce a fita sai an fara biyan bashi. To yaya kuma yau an ce za a yi gado amma a ce ya mutu kuma za a ɗauki layya a je a biya bashi, a je a biya bashi ba? Aka ce ai gadon ba gado ne irin na hakika ba, ai shi gadon suna ne ma, domin an ce ba da zakar misali azumin sai kaga ai ba gado ne irin wancan ba. Don haka shi za ka ce ba a ɗaukar layya a biya bashi da ita, saboda ba gadon ai ba irin wancan gadon ba ne. Yau wani suna ne kawai aka bashi sunan aka ce gado, amma ba gado ne hakikatan ba.
Wani riba zabu wahidatin.
To ko mun gama zancen layya, wannan shine ƙarshen babu da yake, wannan shine magana akan layya. Sai ko muka shiga zancen suna.
Na'am.
Na'am.
Wani riba zabu wahidatin.
Haka na an so yanka guda ɗaya.
Tujzi ulahiyatan.
Duk wanda take za a yi layi da ita A ranar bakwai ɗin abin haihuwa.
fi sabi'il wiladati. Naharan.
Da yalla abin nan ne, rago ne, akuya ce, tinkiya ce, saniya ce, rago, duk abin da ake lai da shi ya halatta a yanka a suna. Amma yaushe ake yankawa? Da rana, daga wakacin walhai zuwa zawali shine shi ake so a yanka. Idan bayan zawali yayi zuwa faɗuwar rana karahiya ne. Haka in alfijir ya hudo kafin lokacin walaha shi ma ka yanka karahiya ne. Amma idan dare yayi ka yanka ba ta yi ba.
Na'am.
Ba a yanka laye, ba a yanka suna da dabba suna, ba a yanka ta da dare.
Na'am.
Bayan zawali karahiya zuwa faɗuwar rana, hudo alfijir kafin lokacin walaha karahiya, daga lokacin walaha zuwa zawali sunna.
Na'am. Allah saka.
Wa ulqiya yawmuha.
To kuma Haka na kuma a jefar da wunin da aka haifi yaro, in dai wunin ya riga da alfijir, kamar yanzu ɗin nan yanzu ai alfijir ya riga wannan rana ta Lahadi ko, to ba za a ce haife shi za a ce yau ɗaya ba, sai gobe za a ce ɗaya, saboda alfijir ya riga ya fito na wannan ranar.
suwiqa bil fajr. Wa tasadduqu bi zinati sha'rihi.
Haka na kuma yayi sadaka ya yake da suna da abin da gashinsa ya auna, shi ma ana so aka ko da ba a samu abu dan kasan shi yanda yake, ko da muka ce sabir walalati ɗin nan za mu koma baya. Ita ka'idar suna, idan an samu abin da za a yi suna ranar bakwai, to malamai abin da suka ce kawai shikenan a in ba samu ba shikenan sai a addu'a. Wasu malamai suka ce a'a, idan ba samu a bakwai ta farko ba sai a bakwai ta biyu, idan ba samu bakwai ta biyu ba sai bakwai ta uku, idan ba samu bakwai ta uku ba shikenan, ko an samu ba za a yanka ba. Yawwa.
Ba kuma shari'a ce ta ce ba wani ba laifin ka. Ka san mutane sai a ce in an gaba yana fitina a ce an yanka masa rago ne. Shari'a ce ce ka a yanka yi. In dai an ba in an wancan zancen kwana 7 ɗayan ba samu ba shikenan sai a haƙura. Amma in an wannan zance na biyu shine sai bakwai uku ake, in ba samu ba shine sai a haƙura. Ko an samu ko ba za a yanka ba.
Wajaza kasru izamiha.
Haka na kuma har ila yau kuma sannan magana ta biyu kuma wai wasu na cewa ai wai ita za a yi suna idan an haifi namiji a yanka rago, idan an haifi mace a yanka tinkiya. Haka wasu ka ce shi ma duk ba wannan karatun. Ya halatta a haifi namiji a yanka tinkiya, a haifi mace a yanka ragon. Yawwa, ba wani wanda ya ce wai namiji a kawai kauli dai akwai wani kauli da ya faɗa ya ce idan mutum yana da hali mai arziki ne, idan ya haifi namiji yanka rago biyu, in ya haifi mace yanka rago ɗaya, to wannan akwai shi ga mai hali. Yawwa, wanda yake da hali shi aka ce wannan.
Wajaza kasru izamiha.
To kuma ita dabbar da aka yanka aka yi suna da ita ya halatta kare kashin. Wani jahiliya suke cewa an kare kashin wasu haka kare yaron ya riƙa ciwo, ba wani ciwo da dai.
Wa kuriha amaluha walimatan.
An karhanta aikata ita dabbar da aka yanka aka yi suna da ita, a yi mata, a yi walima da ita, domin aka yi walima za a kira mutane ne su zo. So ake a bawa mutanen gidan da makusanta su ci. To in aka yi walima za a gaito mutane, to shi za aka ce karahiya ne a haka. Amma idan walima kake so ka yi, to idan ka yanka wannan aka yanka suna, sai ka sayo wata daban ita kuma a yi walimar. Ba ruwan wannan, ba wani karhanci.
Walatuhu bidamiha.
Haka na kuma an ki wai a cuɗanya shi yaron da jininta, wai da jinin dabbar da aka yanka ta sunan. Wai su jahiliya ce suke wai idan aka yaro aka yi masa suna aka ɗauki jinin aka shafa masa a jiki, to sai ya zama sadauki mai yawan zubar da jini. To ba ruwanmu da jahiliya mu. Ba wannan kara shafa masa jini.
Wa hitanuhu yawmaha.
Haka na kuma an ƙi masa kaciya ran da aka yi masa sunan, domin jahiliya ne suke yin wannan. To me kai mu koyi da su? Na ce bai kai manzala shi zai masa lokacin da yaro ya isa sallah, a lokacin za a yi masa. Saboda haka mu mu koyi da su bai ba dalilin da za mu sa mu koyi da su.
Allah saka.
Babun.
Wannan babi kenan malam.
Al-yaminu.
Rantsuwa.
Tahqiqu ma lam yajib.
Shine tabbatar da abin da bai wajaba a kanka ba bi zikirin lahi.
Bi zikri ismillahi.
Kace lillahi alayhi lahiyatun. Kamar yanzu abin da muka gama, ai layya mun ce suna ce ba wajibi bace, sai kace na ɗora kaina sai layya, to dole sai kai.
Aw sifatihi.
Ko kuma da sifa Allah kamar bi kudratin lahi ko quwwatihi ko ginahu, duk dai sifa Allah kace ka limta kanka da wannan sifar, shi ma ya kama ka.
Kabillahi.
Kabillahi la af'al kaza aw illam af'al kaza, wato shigar ko ta hinsu ce ko ta barra ce. Siga hinsu kari kace wallahi sai na yi, to siga kari ce domin shari'a tana neman sai kai zaka kuɓuta. Siga bara kuma kace wallahi ba zan ba, shi kuma ruwan shari'a da kai sai ran da kai sannan ka fada ramu. To shi za in ya ce billahi la af'al kaza aw illam af'al kaza, rantsuwa ta kudura.
Wa halahi.
Ko na rantsa da Allah la af'al kaza aw illam af'al kaza, rantsuwa ta kudura.
Wa aymillahi.
Ko ya ce aimullahi, lalle na rantsa da Allah shi ma la af'al kaza aw illam af'al kaza, rantsuwa ta kudura.
Wa haqillahi.
Ko na rantsa da haƙƙin Allah la af'al kaza aw illam af'al kaza, rantsuwa ta kudura.
Wal aziz.
Ko na rantsa bi izzatillahi la af'al kaza aw illam af'al kaza, rantsuwa ta kudura.
Wa azamatihi.
Ko bi azamatillahi, na rantsa da girman Allah la af'al kaza aw illam af'al kaza, duk rantsuwa ta kudura.
Wa jalalihi.
Bi jalalillahi la af'al kaza aw illam af'al kaza, duk rantsuwa ta kudura.
Wa iradatihi.
To da iradar Allah, nufi na Allah la af'al kaza aw illam af'al kaza, rantsuwa ta kudura.
Wa kalami wa kafalatihi.
Haka na da kafala Allah renansa la af'al kaza aw illam af'al kaza, rantsuwa ta kudura.
Wa kalamihi.
Haka na bi kalamin la la af'al kaza aw illam af'al kaza, rantsuwa ta kudura.
Wal qur'ani.
Ko bil qur'ani la af'al kaza aw illam af'al kaza, rantsuwa ta kudura.
Wal mushaf.
Ko bil mushafi la af'al kaza aw illam af'al kaza, duk rantsuwa ta kudura waɗannan lafza.
Wa in qala aradtu wa sikitu billahi summa ibtada'tu la af'alanna.
Duyina idan mutum ne ya ce billahi la af'al kaza, sai muka ga bai yi ba, sai muka ce ah kai faɗa zaka rantsa kace wallahi, sai ce ai kafin ce billahi a zuci sai da nace wasu kitu.
Wa sikitu billahi.
Sannan nace billahi kuka ji.
Summa ibtada'tu.
Sannan shine na fara rantsuwar tawa.
Duyina.
To ai Allah ya sani idan yayi, mun bashi tunda babu da za mu masa, sai mun bashi da Allah.
La bi sabqi lisani.
A ba inda harshen sai riga ba, in harshen sai riga a wannan rantsuwa ta kama shi. Amma sharadi idan mutumin nan bakinsa ne bai niyya cewa wallahi la fa'al kaza, sai ce wallahi zan yi kaza, a to rantsuwa ta kama shi. Tunda amma ce ai zai ce misali zai fito ta magana daban, an gane ko? Kamar misali zai ce wani zo, sai ce wallahi ya manta, kaga kalmar da zai faɗa sai ya samu canjin da, a to rantsuwa ba ta kama shi ba. Amma bai shirya ba sai rantsuwa ta fito, ba ruwanmu, rantsuwa ta kama shi. An gane ko? Amma bai niyyar Wata magana zai faɗa daban, sai kuma rantsuwa ta canja ta da rantsuwa, a to rantsuwa ba ta kama shi ba. Ayan gane, amma dan bai niyya faɗa rantsuwa ba ta fito, ba ruwanmu, gobe ya kiyaye.
Allah saka.
Wa ka izzatillahi.
Haka nan idan mutum ya ce ma bi izzatin lahi, shi ma rantsuwa ta kama shi, rantsuwa ta kudura.
Wa amanatihi.
Haka na koyi da amanar Allah, shi ma ya faɗa rantsuwa ta kudura.
Wa ahadihi.
Ko da bi ahadin lahi, shi ma ya ce la ba'al kaza illa ko illa af'al kaza, rantsuwa ta kudura, amma sai dai gashi nan to.
Wa alayya ahadu.
Ko ya ce alƙawarin Allah na kaina, shi ma in ya faɗa ka rantsuwa ta kama shi.
Illa an yurida al-mahluqa.
Sai dai waɗannan guda uku da muka faɗa, bi izzatillahi wa amanatihi wa ahadi, sai ce ai mahaluki yake nufi. Ai Ubangiji ya faɗa guda, ya ce subhana rabbika rabbil izzati. Shi izzati na ai ba na Allah ba ne. To wannan izzati ya ce yake nufi, ka gane ko?
Na'am.
Wannan kuma amanati ne, ce na ina a ranar amanata, sai ce wannan amana ita yake nufi, to rantsuwa ba ta kama shi ba. Wa ahidna ila Ibrahima, sai ce wannan ahadin shi yake nufi, shi ma rantsuwa ba ta kama shi ba, ya kuɓuta.
Ya mata
Ali ne mata ne. To duk wannan dai maluki ne, sai ba wani zuwa kansa.
Wa ka ahalifu innawa.
Haka na idan mutum ya ce a halifu, in dai yana nufin in dai yana wa billahi, to rantsuwa ta kama shi, amma sai ya niyyar haka. Amma ya ce bakina ne faɗa ba niyya, wannan ba rantsuwa.
Wa uqsimu.
Ko kusumu shi ma innawa, in ya ce kusumu, in dai yana nufin da Allah, shi ma rantsuwa ta kama shi.
Wa ashhadu.
Ko a shadi shi ma innawa billahi. Duk waɗannan guda uku, in dai ya niyya rantsuwa da Allah, rantsuwa ta kama shi.
Wa a'azimu.
A in kana billahi, amma in ya ce a azimu, to ko da da niyya rantsuwa ba ta kama shi ba, sai dai ya ce a azimu billahi, to sannan rantsuwa ta kama shi.
Na'am.
Wa fi uahidu Allah.
Kaulani, yanzu idan mutum ce ina yi wa Allah alƙawari, shi ma rantsuwa ta yi ko ba ta yi ba, ana kaulani.
La bilaka alayya ahadun.
A idan mutum ya ce laka alayya ahadun, kawai alƙawarin kawai, ai bai fice bai faɗi sunan Allah ba, ba komai a kansa.
Aw yaka ahadan.
Ko ina baka alƙawari, shi ma duk ba komai a rantsuwa ba ta kama shi ba.
Wa azamtu alayka billahi.
Ko shi ne ma gamiya da Allah, shi ma duk ba rantsuwa ba shi wannan.
Wa hasha Allah.
Ko ina togo da Allah, shi ma zan yi kaza, shi ma ai ba rantsuwa yi ba.
Wa ba'aza Allah.
Ko ina neman tsari da Allah zan aikata kaza, ai shi ma ba rantsuwa ba shi wannan mala.
Wallahu ra'in.
Ko in ce Allah mai kiyayewa ne zan aikata kaza.
Aw kafilun.
Ko Allah mallaminci ne zan aikata kaza, duk wannan ba rantsuwa ba ta kama shi ba.
Wan nabi.
Ba rantsuwa da annabi.
Na'am.
Wal ka'aba.
Ba rantsuwa da Ka'aba.
Na'am.
Wa kal halik.
Ba rantsuwa da wani mutum, a ce na rantsuwa da shi Usmanu, ba a yi.
Wal imatati.
Ko na rantsuwa da kushewarsa, duk ba a yi wannan, ba rantsuwa ba ce. In kai ba abin da ya kama ka.
Aw huwa yahudiyyun.
Ko ya ce in bai aikata kaza shi bai hude ne, ba bai zama bai hudan ba, ba kuma abin da ya kama shi.
Wa gamusin.
To akwai rantsuwa ta gamus, saboda ana ta gamus sahibu hafi nari, shi sa aka ce ta gamus suna dilme mai ita a cikin wuta. To ya take ne?
Bi an shakka.
Mutum ne ya ga abu yana shakka.
Aw zanna.
Ko yana zato.
Wa halafa.
Kuma sai ya rantse.
Bila tabayyin sidqi.
Gaskiya bata bayyana a gare shi ba. Mutum ne ya ga abu akan ina shakka, kama akan goron dutse, bai tabbata ba, mutum ne ina shakka ko yana zato. Ka san mun ga muku a can baya tsakanin shakku da zannu akwai bambanci tsakanin shakka. Shi shakka abin da aka yi daidai da daidai, kamar misali misalin da muka bayar, mutum ne ya taho zai je Kano, sai ya a ina kan hanya sai ya da wani mutum ce Kano zane, ce wannan shine titin Kano. Ya kuma matsa gaba ya tambaya shi, ai suka ce ai wannan shine titin Kano. Duk wani tambaya shine ta hakika kenan wannan. To yana zuwa sai tadda hanya ta rabu gida biyu, ɗaya ta yi dama, ɗaya ta hagu, ba kowa a wurin. Ai zai rinka tunanin ina zai bugo, to shine shakku kenan. Ina tunanin nan ko nan. To duk abin da aka ce shakka, wato ya zama rabi da rabi. To da zuciyarsa ta ce in bi dama, to sai a ce nan ne zannu, nan kuma shine wahamu.
Na'am.
Inda kuma hagu ya bi, sai a ce nan ne zannu, can ne, duk inda ya bi shine zannu. Saboda kaga ashe shi zanni yana gaba da shakku, ka gane ko? Domin shi shakka rabi da rabi ne, shi ko zanni sai an dan rinjaya. Amma ba ruwanmu da wahami, tunda ai ko da ya bi nan sai wahami ya rinka cewa ko can ne, ai da ya yadda can ne da can zai yi, da zai dawo ya koma can sai a ce nan ne zannu, can ne wahamu. To in yana shakka ko yana zanni shine kawai sai ya rantsi.
Wal yastaghfirillah.
To wanda ya wannan ya zai aka ce ne gafara Allah in dai ka irin wannan rantsuwar.
Wa in qasada bikal Uzza at-ta'zima.
Fa kufrun. Idan mutum ya rantsi da Uzza ko da Lata ko da Manatu, kuma ya ce wai girmamawa yayi, a wannan ya zama kafiri. Sai mu sake jaddada masa, sai ya sake dawo musulunci.
Wala lagawin.
To ba kuma rantsuwa ala lagwi da mini, yasasshiyar rantsuwa. Wace ce yasasshiyar rantsuwa?
Ala ma ya taqiduhu fa zahara nafyuhu.
Abinda mutum ya yi itikadi lalle shi a zuciyarsa ya yadda abin nan haka yake, sai kuma yi ba ne ba shi ba ne, a to wannan lagwi da mini ne. A mutum da shi ya riga ya yanke, ba ku kwanto a zuciyarsa, kuma sai ya rantse sai ya tabbata ba haka ba, to wannan ita ce lagwi da mini.
Walam yufid fi ghairi llahi.
To shi wanda ya lagwi da mini ba, wanda ya rantse bil azatan sa haka yake, in dai ba Bai masa fa'ida inda a cikin rantsuwa da Allah ne masa fa'ida, amma a wajen rantsuwa da Allah ba fa'ida. Yanzu misali sai rantse ce billahi lazi abun nan wannan abun nan mutum ne a wajen na zaune a yanke haka yake, sai ce in ba mutum ba ne ce mata ta saku, ko ya ce bawansa ya yantu. To in ana zo an tarba aka tarba mutum din ba ne matar ta saku bawan ya yantu. In a babu rantsuwa da Allah ne ba to ba abin da ya kama shi, amma in ya rantsi hada da sakin matarsa ko yancin bawan sai bawan ya yantu sai matar ta saku. Shi da aka ce bai masa fa'ida ba fi gairin layi. A wajen rantsuwa da Allah bai fa shi da fa'ida, a wajen rantsuwa da Allah lan ne kawai yake masa fa'ida, amma a nan a wani sa ba zai masa fa'ida ba.
Kal istisna'i bi insha Allah.
Kamar in mutum ya to kuma zai ce wallahi zan yi insha Allah, shi ma wannan ya masa fa'ida.
In qasadahu.
Amma sharadi in ya nufi istisna'in nan ya nufa ba kawai fada i kawai aka ce da kace insha Allah zai ce wallahi tabarrukan na fada. A to wannan kuma ai bai ba.
Ka illa an yasha Allah.
Kamar mutum shi illa insha Allah shi ma yana mun togo ya niyya shi ma ya masa amfani.
Aw yurida.
Ko yurida an yi nufi shi ma ya masa amfani.
Aw ya
Ko ya kali Allah shi ma zan yi kaza illa an ya kali Allah shi ma ya masa amfani, amma alal azhar a waɗannan guda biyun da yurida da ya kaliya su ne a bisa azhar in dabnu rushidin.
Alal
Na'am. Allah saka.
A ga kwana?
Wa fada bika illa fil jami'i.
To ya yi fada fa'ida in yi togo da illa a cikin duk waɗannan.
In ittasala.
To kai makasa da ai. Yawa sai sada ba.